Qiyamul laili kamar wani turke ne mabayin Allah akan bin Allah. Duk wanda ya tsaya akan qiyamul laili, duk wanda ya kafu akan qiyamul laili, yana da wahala ya koma baya wajen riko da addini. Kuma duk abin da zai zo da sunan addini, wanda yake qiyamul laili zai ɗauki abun tak ba tare da ya ga nauyin abin ba. Amma in mutum zai iya sake sallan dare, to duk yadda kake ganin ya riƙe addini zai iya lalacewa. Ƙiyamun laili, man sagir, kamar wani turke ne. Idan har ka ma kanka tarbiyya, ka nemi taimakon Allah akan sallan dare, to insha Allahu al'amarin bin Allah kullum gaba gaba zaka dinga yi. Amma in ka sake ƙiyamun laili, to komai ma da ka iya sakewa. Wata ran sai kaga watan ka guda baka karanta Alƙur'ani. Ƙiyamun laili, kamar yadda muka ambata, shimfiɗa ce da kowane bawan Allah yake neman ya dace da ita. Mu yi ƙoƙari wajen tarbiyyar kanmu akan sallan dare. Alkairai mafi yawa na duniya da lahira suna cin ƙiyamun laili. Alkairai mafi yawa na duniya da lahira suna cikin ƙiyamun laili. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin hadisin Abu Umamat al-Bahili, al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisin, Malam Albani ya hassana shi cikin Irwa'ul Ghalil. Annabi ya ce: "Alaikum bi qiyamil layl." Annabi ya ce: "Na hore ku da sallar dare." Karka yadda, karka yadda. Wallahi in dai kwanciya ne, yana nan yana jiranka. Karka yadda, malama, karka yadda, karka yadda. In dai bacci ne, yana nan, za ka zo ka yi baccin da ko an tashe ka ma ba da ka tashi. In bacci ne, yana jiranka. Karka yadda ka ɓata lokaci. Ubangiji ne ya umarce ka, annabinka ya hore ka da shi. Karka yadda. Annabi ya ce: "Alaikum bi qiyamil layl." Annabi ya ce: "Na hore ku da qiyamul layli, sallar dare, fa innahu da'abu salihin qablakum." Annabi ya ce qiyamul layli al'adar salihai ne kafin ku. Duk al'ummomin da suka zo, duk wani salihi, duk wani nagartaccen bawan Allah, to qiyamul laili al'adarsa ce. Ba fa yana yi ba ne, a'a, ta zama al'adarsa, al'adarsa ce. Rayuwarsa tana haɗe da qiyamul laili, rayuwarsa tana haɗe da qiyamul laili. Karka yadda waɗannan kwanaki da muke cikinsu, yau ba daɗi, jiya ba daɗi, gobe ma in aka wayi gari ba daɗi, ka yi taɓata lokacinka akan abin da ba shi da amfani. Karka yadda. Fa innahu da'abu salihin qablakum. Annabi ya ce qiyamul laili al'adar salihai ne. Salihi baya wasa da qiyamul laili. Jama'a, kun ga qiyamul laili, moro-moron rayuwar duniya da lahira mafi yawa an sa shi a cikin qiyamul laili. Annabi ya ce: "Fa innahu da'abu salihin qablakum." Al'adar salihai ne kafin ku. Wa huwa qurbatun ila rabbikum. Annabi ya ce kuma kusanci ne zuwa ga Ubangijinku. Qiyamul laili yana daga cikin ibadar da yanzu yanzu zaka samu kusanci a wajen Allah. Duk abin da za ka yi amfani da shi, duk abin da za ka nemi kusancin Allah da shi wajen da'a ma Allah, to ƙiyamun laili na daga cikin na gaba-gaba yanzu ka samu kusanci a wajen Allah, sallan dare. Domin ita ƙiyamun laili kusan madarar ikilasi ne. Kai kaɗai za ka tashi ka yi sallarka, kai kaɗai za ka tashi, ba don ka nuna ma wani ba, a ɗakinka za ka tashi. Tana daga cikin ibadodin da aka fi yin su don Allah. Wa qurbatun ila rabbikum. Annabi ya ce qiyamul laili kusanci ne zuwa ga Ubangijinku, ma'ana ibada ce da take kusantar da bawa zuwa ga Allah. In har kana so ka samu kusanci a gun Allah, ka riƙe sallar dare. In kana so ka samu kusanci a wajen Allah, ka riƙe sallar dare. Annabi ya ce wa makfaratun lisayyi'at, sannan kuma tana kankare zunubai. Sallar dare tana goge laifuffuka. Mutum zai tashi da laifuffukansa da zunubansa Ya tashi ya yi ƙiyamun laili, yana sallar ana kankare laifuffukan, yana sallar ana kankare laifuffukan har ya idar da sallar. Ita kaɗai ƙiyamun laili goge laifuffuka take. Annabi ya ce wa manhatun lil ismi wa manhatun anil ismi, sannan tana hana sabon Allah. Ƙiyamun laili tana taka birki malaifi. Idan mutum yana ƙiyamun laili, in mutum na ƙiyamun laili, ko appointment suka hada da karuwa yana da wahala ya iya zuwa, zai dinga shiga damuwa da firgici sai ya kauce ma wannan sabon Allah. Idan zai yi laifi ko a ofis ne shi kadai sai hankalinsa ya tashi, ko a gida ne shi kadai hankalinsa ya tashi, sai ya firgita, sai ya dinga samun damuwa, ƙarshe sai ya kauce ma laifin. Annabi ya ce ƙiyamun laili yana taka birki wa mutane daga saba ma Allah. Idan kana so ka yi wa kanka turki, wannan kuma al'adar sallah ce gaba. Salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ce sallah tana hana alfasha da munkari, munanan ayyuka. To qiyamul laili tana da wannan sinadarin na musamman, hana mutum saba ma Allah. Annabi ya ce ku riƙe qiyamul laili. Abu na farko, annabi ya ce al'adar salihai ne. Abu na biyu, annabi ya ce yanzu yanzu takan samar wa mutum kusanci a wajen Allah. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kankare zunubai. Na huɗu, annabi ya ce tana hana saba.